Kafin mu fara, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan wasan kacici kacici da waɗansu kafofin watsa labarai suke aiwatarwa, su riƙa gabatar da tambayoyi kuma dukkan wanda ya ansa daidai a bashi kyauta. Shin wannan shi kuma menene alaka ko rashin alaka tsakaninsa da caca? A fahimta ta, wannan baya da alaka da caca, baya shiga cikin ma'anar caca, tunda tambaya ce ake cewa menene kaza, ka ba da ansa. In ka ba da ansa ka ci, in baka ba da ansa ba kuma baka samu ba, sannan kai baka yi hasarar wani kuɗi ba. Inda a ce ana shigar da kuɗi ne, to shine abin za a ce yana da alaka da caca, amma babu ko kobo da mutum ke bayarwa, da haka wannan ba caca ba ne ba. Sannan kuma mai tambaya na biyu yana tambaya dangane da cewa shi likita ne na dabbobi, to akan kawo karnuka ko aladu ya duba su, ya yi musu magani ko allura, ya halatta ko bai halatta ba? Alade dai bai halatta ba, domin shi alade ba a yin kowane irin dangin amfani da shi a shari'ance. Amma kare ko akwai nau'ika na amfani da ake yi da shi a shari'ance, wato shari'a ta amince. Akan yi amfani da shi don gadin dabbobi ko don gadin gidaje ko don gadin gonaki. Kuma nassi ya zo ya ce babu laifi ga mutumin da ya riki kare don ya yi masa gadin gona ko ya yi masa gadin wato ainihin dabbobinsa. Sai malamai suka ce banda gida din, a banda gona din, banda dabbobi, dukkan inda kare zai gadi babu laifi a ciki. To kaga mutumin da ya riki kare saboda gadi, saboda ya yi masa gadi, to kaga wannan ya riƙe shi ne ƙarƙashin izini na shari'ar musulunci. Idan karen ya kamu da jiya, zai yi jiyarsa, zai bashi magani, zai je wajen likita, kuma kai zaka bashi magani. Amma mutumin da kasancewa dillalin karnuka ne da yake sayan su ya kai inda ake yankawa a ci, sai karen shi ya kamu da rashin lafiya, sai ya zo maka da shi, kaga ba za ka yi masa magani ba. Haka kuma mutumin da ya riki kare don yin farauta, kaga ya halatta mutum ya riki kare don farauta. Duk mutumin da yake karen da yake farauta da shi, to shikenan a nan wurin dan ya kawo kare kai masa jiya, za ka yi masa jiya, babu laifi a ciki. Amma dukkan mutumin da ba wannan ne ba, shi cin kare yake yi, kuma karen ya kama da rashin lafiya, to ai sai kai fatan Allah sa ya mutu gaba ɗaya ma a huta, amma ba maganan kai masa jiya a matsayinka na musulmi. Tambayar sa ta biyu ce gwamnati takan kawo waɗansu, takan bayar da loan na ababen hawa kamar mashin wanda za a rinka cirewa cikin albashin ɗinka wata-wata, amma ya ninka kuɗinsa da inda za ka saya kuɗi hannu. Wannan mun riga mun yi magana a kansa, ina jin jiya ma mun maimaita irin wannan, cewa dai dukkan ciniki da za a ce maka in bashi ne kaza, in kuɗi hannu ne kaza, kuma ya kasance bashin ya tsara kuɗin hannun yawa, to ya zama riba da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai hukuncin a ɗauki kuɗin gwamnati don a biya wa waɗansu mutane kujera ta aikin haji ko umara, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta a wani lokacin, a wani lokacin bai halatta. Ma'ana ya danganci wani irin mutane za a biya wa umaran, me za su yi idan sun je can. Mutanen da suke cikin hukumar jin daɗin alhazai, wanda za su je su yi wa alhazai hidima a can wurin, kama gidajen hayarsu, ko likitoci da za a tafi da su, tim na likitoci domin su riƙa kula da lafiyar alhazai, wannan wajibi ne ma gwamnati ta bayar da kujeru na aikin hajji da cikakken albashi ko allowances ɗinsu don su je su yi aiki su yi wa alhazai hidima. Haka 'yan jarida da za su je su ɗauko rahotanni na mai yau kana aikin haji su faɗa ma duniya, wannan ma wajibi ne a ba su kujeran aikin haji kuma a ba su guzuri na tafiya. Wannan idan an yi haka bai ci karo da shari'ar musulunci ba. Haka malamai da za a kai su, amma su malamai iri biyu ne. Akwai malamai masu wa'azi waɗanda za su yi wa alhazai jagora dangane da yaya za su yi aikin haji, yaya za su yi aikin umarsu. To waɗannan wajibi ne a ɗauki kujeran maka a ba su, a kuma ba su cikakken guzuri da zai ishe su, ta yadda ba sai sun yi maula ba, su kuma su yi tafatawa da wa'azi da karantarwa. Duk wani alhajin da sai ga ya abin da yake ba daidai ba, su kira shi su yi masa nasiha. Kuma ma duk lokacin da aka yi wani aiki, kafin shiga wani aiki, su ribaci lokaci su yi amfani da wannan dama su yi wa'azi su faɗakar. Misali, an riga an je miƙati, su yi bayanin yadda ake ɗaukar ihrami. An riga an je za a shiga Ka'aba, su yi bayanin yadda ake yin dawafi. Wajen sa'ayi su yi bayanin sa'ayi. Idan an je kwanan Mina su yi bayani, tsayawan Arfa, Muzdalifa, duk suna ta yi wa mutane bayani.
Kuma su ware waɗansu awanni a zaman Mina su zauna a tent wanda an rubuta adireshin su na malamai ne dan ka zo kai fatawa. Wannan wajibi ne gwamnati ta ɗauki wannan, dan waɗannan zuwan su yana da alaka da ingantuwar aikin hajjin mutane. Idan ba kai irin wannan mutane aikin hajji mutane za su samu kansu cikin ruɗu game da aikin hajji ko umara. To amma kashi na biyu na malamai shine waɗanda ake kaiwa dan addu'a. Wannan gwamnati ba ta da hujja, su ma malaman ba su da hujja. Haka kawai wani ya baka kujera dan ka je kai masa addu'a aikin hajji ko umara, hasali ma bid'a ne. A addinin mu duk inda ka roki Allah zai ansa maka, ba sai ka je maka ba. Abinda Allah ya ce a cikin Alkur'ani, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina amsa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni, bai ce ba in ya je Makka ko in ya je Madina ko masallacin Qudus ko Yaman ko wani gari. Idza da'ani, da ya kiraye ni, ya kiraye shi a Maiduguri, ka kiraye Allah a Kano, a Abuja, a Lagos, duk rugumutsin Lagos idan ka kiraye Allah zai ji kuma zai ansa maka. Ina fata an fahimta. Ba lalle ba ne sai an je Makka. Idan ka malami na cewa bashi kujera ya je umara, to ku tabbatar ba malamin sunna ba ne, wai dan ya maka addu'a, to ku tabbatar malamin bid'a ne. Ina fata an fahimta. Amma waɗanda za su je don su yi jagoran alhazai su faɗakar da su, wannan wajibi ne a ba su. To kaga waɗannan idan an ɗauki kuɗaɗen gwamnati dan a ba likitoci, a baiwa 'yan jarida, a baiwa malamai kujerun da za su je aikin haji ko umara dan kula da waɗanda suka je wajen, wannan yana daga cikin aikin alkhairi da ya kamata gwamnatoci su faɗaɗa shi. In ma ana yin shi kaɗan a faɗaɗa shi. A yanzu ɗan akan yi, to sai dai wani lokacin son rai yake shiga. Ya an tashi ɗaukar likitan, sai a ɗauki likitan da yake wani kanan wani kwamishina, kanan wani sakataren gwamnati, kanan wani babban darakta, babban sakatare a ma'aikata, wanda yake da shiga, ba wanda ya cancanta ba ta fuskar aiki, ba mai ƙwazo da himma ba. To wannan kuma shi ma cin amana ne. Dan lokacin da gwamnati take gwamnati tana yin aiki ne dan al'umma ba dan kawunanta ba. Da haka masu ɗaukan waɗannan za su ɗauki wanda ya tashi ne. Haka malami ma ba wai sai wanda yake da shiga a wajen ku ba, a'a, wanda ku sa abinci ko muku wane ne malami na sunna wanda yake da ƙarfin halin da zai tsaya wa mutane bayani, ya san aikin hajjin a sunnance, kuma yana da ƙwazon wa'azi, yana da sauran ƙarfi a jikin shi, zai tashi ya bayani. Amma wani sai gana ɗaukan malaman da suke bita tsofaffi yan shekara 70 80, ya je aikin hajji ma sai kun riƙa raka shi fitsari. To wannan me zai wa alhazai? Ma'ana shi kuka yi wa gata ba kuwa alhazai gata ba. Ina fata an fahimta. An je an kai shi ya zama kaya. Haka muka da gare an duka ɗaukan malaman bita a waɗansu jihohi. To wannan ko shakka babu cin amanar al'umma ne. Wallahi ba na shakka kan cewa wannan cin amanar al'umma ne. Yayin da duk aka ɗauki wani likita dan shigarsa a wurin wani jami'in gwamnati ba dan cancantarsa ba, aka ba shi kujera, ko aka ɗauki wani ɗan jarida dan shigarsa ba dan cancantarsa ba, ko aka ɗauki wani malami dan shiga da yake da ita ba dan ya cancanta ba, to kun shakka babu an ci amanar al'umma. Da haka ya kamata gwamnatocin mu su yi hatara. Wannan ya ce Allah madaukakin sarki ya ce kada ku aure mata kafirai a wata aya, a wata aya kuma ya ce matan ahlul kitab halal ne ku aure su kamar yadda halal ne ku ci yankansu. To wannan na nuna ahlul kitab ba kafirai ba ne ba? A baya nuna haka. Ahlul kitab kafirai ne ba. Duk ayoyin da muka karanta daga farkon azumi zuwa yanzu kana ina laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk kana ina aka karanta wannan ayoyin. Ahlul kitab kafirai ne, amma Allah yake bance su da wani hukunci, dole ka mu'amalance su da wannan hukuncin da Allah yake bance su da shi, ba za ka garwaya su da sauran kafirai. Haka Allah ya so, me hikimar shi bai wa kansa sani. Kai bawa ne, ai maka umarni ka bi, baka da zabi ka ce dan me, kuma baka da ikon ka cewa Allah dan me, dan shi Allah la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a tambaye shi abin da du'a ga dama akan abin da yake aikatawa, shi ne ke da ikon ya tambayi mutane subhanahu wa ta'ala. Wannan mai tambayar yana cewa ka faɗa a cikin tafsirin ka cewa idan mutum ya tashi bayar da shaida dole ne ya faɗi gaskiya, ko da kuwa abin ya kama ya faɗi laifin mahaifinsa. To abin tambaya a nan gurin, idan ya kasance an samu rigima tsakanin musulmi da kirista, shi musulmin baya da gaskiya, kirista shi ne mai gaskiya, to sai aka kiraye ka shaida, yaya za ka yi? Eh, sai ka faɗa alƙali cewa kiristan da yake da gaskiya. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Dan kirista ne ba za ka je kai masa ƙarya, kai masa ƙage ba, bai halatta.
Ka ce wancan musulmin baya da gaskiya, shi wannan kiristan shi ke da gaskiya. Ai wajen tabbatar da haƙƙi ne a nan gurin, kuma kana tabbatar da gaskiya ne na maganganun su ko ayyukan su, ba aqidar su ta zuci ba. In tambayar ka aka yi wane ne wanda yake da aqida ta gari, waye mai aqida ba da ba ta gari ba, kaga a musulunce zaka ce musulmi ne ke da aqida ta gari. Wancan wanda ba musulmi ba aqidarsa ba ta gari ba sai ta ci karo da aqida da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. To amma aiki ne ya aiwatar ko magana ce ya aiwatar, a nan gurin musulmi yayi ƙarya, dole ka tabbatar da yayi ƙarya, yayi gaskiya kuma yayi. Ina fata an fahimta. Kirista ya faɗi gaskiya, dole ka tabbatar da ya faɗi gaskiya, ko da kirista ne. Ya aikata gaskiya, dole ka faɗar cewa gaskiya ya aikata. Ya yi adalci, dole ka ce ya yi adalci. Ba tsari ne na musulunci ba wai dan mutum ba musulmi ba ne ba wai shikenan kai masa kage. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani: wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanu bi dinar la yu'addihi ilayk illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Yace cikin ahlul kitab akwai wanda inda zaka bashi amana ta qintar, qintar ita ce dukiya mai ɗimbin yawa, ka bashi amanar ajiyar kuɗi miliyan 1, miliyan 5, 10, yu'addihi ilai, zai baka daidai wa daida, kwabo ba zai ciwon kai ba a ciki, sisi ba zai bata ba a ciki. A cikin Yahudu akwai wannan, a cikin Kirista akwai wannan, wanda zai iya riƙon amana idan ka bashi ya baka daidai. Amma wa minhum, daga cikin su, man in ta'amanhu bi dinar, akwai wanda ko da dinari ɗaya ka bashi, ko da taro ko sisi ka bashi, la yu'addihi ilayka, sai ya zalunce ka. Kaga ashe ba duka ɗaya suke ba ta fuskar gaskiya ko riƙon amana ko kwatanta adalci. Don haka dai a nan wurin, yayin da Kirista yayi gaskiya, dole ka tabbatar da gaskiyarsa. Yayin da musulmi yayi zalunci, dole ka tabbatar da cewa azzalumi ne. Don lokacin da kace wani musulmi yayi zalunci, wannan baya nufin ka zagi musulunci, hasalan ma kayi bayanin hakikanin musulunci ne. Don ɗaurewa ɗan uwanka musulmi gindi baya da gaskiya shi ke sa wanda ba musulmi ba ya fahimci mummunan fassarar musulunci a wurinka. Don kaga wanda ya rubuto takarda jiya, abin da yake cewa yadda ake bayanin musulunci a wurin karatu ya sha bamban da yadda musulmai suke aiwatarwa, wanda wannan gaskiya ne. Da yawa daga cikin musulmai sukan zanto 'ya'yan kuka masu jawa uwarsu jifa. Ma'ana sai mutum ya aikata wata barna, sai a ɗauka cewa musulunci ne ba shi dama ya aikata, musulunci ko bai yadda ba. Yi zalunci, musulunci ko baya son zalunci. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ya munana, musulunci ko baya son munana wa ihsani Allah yake so. Wallahu yuhibbul muhsinin. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Da haka dole ne mu fito fili mu bayyana irin wannan. Wannan shi zai bayar da dama waɗanda ba musulmi ba su gane cewa ga yadda musulunci yake, addini ne na adalci, ba wai addini ne na bangaranci ko kabilanci ko dan wani kawai musulmi ne duk barnar da ya shi kenan sai in daure masa gindi. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Yaya hukuncin alkawarin da mutum zai yi kamar a lokacin siyasa, cewa a zo a raba mutum kuɗi a ce amma fa tunda na baka kuɗi zaka jefa mun ƙuri'a? To dole ne ka cika wannan alkawarin? Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayk, arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a, ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne, ka zai ka shi, billahi allazi sai Allah dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida bai kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Ka je ka yi ƙarya, ka san akwai irin karnukan farautan siyasa, sai su je su ɗauki bus, sai su ci kota da mutane kamar bus biyu ko uku, sai su tafi Government House. Ba na nufin Government House ɗin Borno, Government House akwai ina Government House yake. Ko su je gidan wani babban ɗan siyasa, shi da bai san su ba, dama sun sa wani yayi rawani a cikin su, ko in bai rawani ba dai yayi wata shiga ta ba dama ne, sai ce ai shi ya zo ne su nuna goyon bayan su, daga gari kaza suke, su bado ta local government da take lungu, sai ka ga mu nan gurin mota biyu ko mota uku, kuma daga nan cikin gari suke wata unguwa fa.
Sai wanda ya gaba dama ne, ashe yana da magoya baya a wata karamar hukuma can ta nesa ta lungu. Idan a Kano ne ya ce daga Dogo local government suke, kasan tafi kowace nisa daga Kano. Idan a nan ne ya ce ko yana wajen wace ce abadan ce ko ina ne, ko wajen Malam Batare ce daga can yake can ƙarshen duniya. To kaga kafin a bi sawunsa a gane gaskiya yake ko ƙarya yake yi ba lokaci. Na farko dai dama gwamnati ta kashe wajen, ba kwalta, babu titi, ba ruwan sha, ba lantarki, ba telefon. Waye zai je binciko labari? To gwargwadon abin da ya faɗa sai a ɗauki kuɗi a mulmula sai a bashi. Shi ma kuma kafin ya fito ya gama lissafi, ya ware nashi a ɗaya aljihun. Ya san kuma su wane ne su ma jarumansa waɗanda da su ne abokanan yakinsa, ya ware daidai nasu. Sauran ya ayyuhan nasu da aka ciko su, kowa a bashi naira ɗari ɗari ya zo birni ya ga titi, ko kuma dama a birnin yake an taho da shi daga wata unguwa ya rarraba musu nasu. To wannan shine zalunci, wannan shine zalunci. Zuwa kai kai ƙarya, zuwa kai ka karɓa, babu yanda za a yi wannan dukiya ta zama halal kanka. Amma haka kawai kana gida wani ya zo kanka samu ka ƙofa ya zo ce wai ga wannan a taimaka, kuma a taimaka mana da addu'a, ko a yi mana kaza, ko kuma dai lokacin zaɓe dai kar a manta da mu. Za ka karɓi kayanka, ai ba wai wani contract ne kai signing tsakaninka da shi ba, ba ruwanka da shi. Ka karɓa, Allah saka da alkhairi, ka sa aljihunka. Amma Allah ranar jefa kuri'a ka nemi mutum na gari ka jefa masa. Wannan shine magana ta gaskiya wanda dole mu faɗa wa junanmu. Wallahi idan muka ƙyale masu mulkin mu sai sun kai mu sun baro, sai sun kashe mu a nan, kuma a lahira su samu rasa aljanna. Anan ba daɗi su tatse dukiyar ba su yi aiki ba, kuma shikenan a lahira kuma su bar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Mun yi ta ƙarya da zage-zage nan, mun shafa bula, mun yi bangar siyasa. Ko sallah wani bai badan jefa ƙuri'a, ko sallah wani bai badan saboda ya kai hoton wani dan siyasa sa a wani wuri, amma kuma shikenan ya je wurin Allah ran tashi ka je ka ce me? Tsakaninku da Allah nawa ne aka yi amfani da su aka ba su posta ƙarfe 3 dare a ce su liƙe dukkan titunan Maiduguri, dukkan titunan Kano, dukkan titunan Abuja, dukkan titunan Sokoto da ita. Nawa ne aka yi amfani da su akan wannan? Nawa ne za a ba su posta daga nan gurin su kai ƙauyuka inda mota ba ta zuwa, sai sun hau mashin, sai sun ƙetare kogi? Amma cikin kuwa ya taɓa kai kalmar shahada a wajen, ya samu wani bamagujin da baya kalmar shahada ya ce ce la ilaha illallah ka shiga aljanna? Suna ɓata kanku lokaci, ku yi ihu, ku shafa bula a jikinku, ku yi yanke yanke, a sa ku kashe wannan, ku soki wannan, sannan kuma a sace kuɗin ku, sannan ku ba ku yi sallah ba, ku yi azumi ba, sannan ku je ku shiga wuta. Billahi allazi la ilaha illa ko ku zama wayayyu ko mutum ya ci wahala a nan mun ya je lahira ya ci dukan sa. Ba wani uzuri da aka gabatar wa Allah ran tashin kiyama. Ina faɗa muku gaskiya. Wannan mai takaddar abin da yake cewa su ɗalibai ne a jami'a, gashi suna cikin shekaru na sha'awa, gashi kuma suna cakuɗe da mata, suna cikin tashin hankali mummunan gaske. To abin da yake damun su shine a cikin su suna son su yi aure amma iyayensu sun hana su. Sai a ce ka bari sai ka kare makaranta, kuma wani ɗin a halin gaskiya yana da halin yin aure ɗin. Me hukuncin su? A gaskiya dukkan wanda yake da halin da zai iya yin aure kai tsaye ya auren sa, kada ya tsaya bata lokacin cewa sai ya gama makaranta. Ya yi auren sa ya ci gaba da karatu. Aure baya hana karatu in dai kana da, ya danganci halin da kake ciki. Ina fata an fahimta. Wanda baya da halin yin aure to sai ya haƙuri. Wal yasta'fu bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Ya haƙuri har Allah ya kawo masa yalwa yadda zai. Wanda ke da hali yayi. Ni kai da nan gurin ban je jami'a ba sai da na yi aure. A shekarar da na yi aure, na yi aure a January, kuma a wannan shekarar a cikin September sannan na tafi university. Aure na bai hana ni in kammala karatu na ba. Da haka aure baya hana karatu in kana da abin gudanarwa. Kana da wani kasuwanci da kake kai da wani abokinka kuna mudaraba. Kana da waɗansu harkoki da kake na waje ba karatun kaɗai ba, waɗanda kuma sukan taimaka maka. Akwai ɗalibai masu wannan dabara, masu wannan hazaka, ba masu zaman kashe wando ba, ba gidadawa ba cikin ɗalibai, ba kuma 'yan ƙarya da 'yan kwambo ba. A yi ta sa belt ana tsuke ƙugu ko ba ko kwabo, sai yawan aljifai, wani aljihu a daga nan gefen duwawu, daga kwiɓi, wani daga gwiwa, irin wannan na gayu, ko ba ko kwabo da sakawa ciki. Duk wanda yake da halin yin aure, wallahi ne a shawara ta ya aure ya karatu, karatun ma zai fi albarka, zai fi ma samun nutsuwa. Idan baya da hali to sai ta haƙuri, wannan jihadi ne, yayi ta haƙuri yana azumi har Ubangiji ta Allah ya wadata shi. Amma ba daidai ba ne ba kuna da halin yin aure iyaye su ce ba za ku ba, dan mutum sai zai fada cikin zina. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan takarda tana da matuƙar tashin hankali a cikinta.
Wata baiwar Allah ce ta rubuta cewa iyayenta sun aurar da ita aure na dole ga wani wanda ba ta so. Mutum ne mai wadata, amma kuma kazami ne, kazami na ƙarshe. Yadda ta rubuta kenan. Ta ce saboda haka akwai wani saurayi da take so, sai take satan jiki ta je su fita da wannan saurayi. Dan ta je suka yi fasikanci, ta zo ta tuba, ta yi istighfari, ta yi nadama. Bayan kwana biyu dai, shi dai wanda take tare da shi, tunda ba ta son shi, saboda haka kwanciya da shi ma ba ta so, kuma dole za ta yi sha'awar ɗa namiji. Da ta yi tunanin wani ɗa namiji, ta yi tunanin sha'awa, ba wanda take tunowa sai wannan saurayi. Sai ta sake sake sace jiki ta tafi wurinsa. Ta yi haka har sau biyu. Daga ƙarshe sai ta ba shi shawarar cewa, wane, in za ka yadda ka aure ni, in kashe auren nan in fito mai aure. Sai ce gaskiya shi an ce masa duk wanda ya zina tsakanin shi da wata ba aure a tsakanin su har abada, dan haka shi tsoron Allah yake ji, ba zai ba, sai dai su tuba dai daga wannan shi kenan. To waɗannan maganganu ne masu haɗarin gaske. Ina iyaye suke kallo suka aurar da yarsu ga wanda ba ta so? Wannan kuskure ne. Ba a yin auren dole cikin addinin musulunci. Ana gina aure ne bisa ga soyayya, bisa ga ƙauna. Duk auren da babu soyayya a ciki ba zai dore ba. Akwai yarinyar da iyayenta suka aurar da ita dole lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta so. Ta je ta kai kara wajen annabi. Annabi ya ba ta zabi, ya ce ko ki kashe auren ko kuma ki ci gaba, duk wanda kika yayi. Ta ce zan jure in zauna tare da mijin haka, amma na yi haka ne dama dan ka faɗi wannan magana iyaye su ji daga bakinka cewa ba su da ikon auren da 'ya'yansu ala tilas. Wannan ba daidai ba ne mai iyaye su aurar da 'ya'yansu ala tilas. Kuma kuna sanar da labarin Barira. Barira kuyanga ce ta Ummuna Aisha. Tana da mijinta Mughith. Suka rabu, da suka rabu ya zo yana matuƙar santa, ita kuma tana matuƙar kin shi. Daidai da wurin da Barira ta wuce, idan Mughith ya yi ta bin sawunta kenan a cikin titunan Madina. Manzo Allah ya kalli Abdullahi da Abbas ce, baka jin tausayin yadda Mughith yake cikin tsananin bege da son Barira, ko baka mamakin yadda ita Barira take tsananin kishi? Yace wallahi ina mamaki. Karshe dai aka nemi manzo Allah ya sanya baki a cikin lamarin. Manzo Allah ya tashi da kansa ya je ya samu Barira, yace da ita, ki yadda mana Mughith ya sake aurenki. Sai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bani shawara ne ko kana yi mun umarni? Sai ce a shawara nake baki. Ta ce to bana son shi. Ma'ana inda umarni kake dole in bi a matsayinka na annabi, amma in shawara ce, ta ce bana son shi. Haka manzo Allah ya tashi ya fita ya ƙyale ta, babu yadda iya. Yanzu in akwai wanda zai tilasta wani ya auri wani ko ya tilasta wata ta auri wani a duniya, ai manzon Allah ne ya fi cancantar ya tilasta Barira ta auri Mughith. Amma manzon Allah bai tilasta ta tabbatar da babu dole cikin addinin musulunci. Da haka ya kamata iyaye su yi hatara. Yanzu abin da nake jan hankalin ki, ke da kika samu kanki cikin wannan hali, na farko ba za a rufe miki ƙofar tuba ba. Duk da kin tuba kin koma, kin koma kin tuba, ki ɗauka tuban da kika yi ta ƙarshe ɗin nan yanzu ita ce ta ƙarshe. Ki yi ta roƙon Ubangiji ta'ala ya tsare tubanki, kuma ki yi ƙoƙarin faɗakar da iyayenki cewa fa in zaki zauna da wannan bawan Allah ba za ki bashi haƙƙin auratayya ba dan su raba ku. Idan zaman lafiyar ki shine su raba ku. Idan suka raba ku, Ubangiji ta'ala ya kawo miki wani sai ki aura. Kuma shi wancan saurayi da kuka yi barna da shi, shi ma ya sani cewa ya keta dokar Ubangiji, kuma wajibi ne akan sa ya tuba zuwa ga Allah, yayi nadama. Idan ya tuba yayi nadama, mijin wancan mace ya sako ta, suka rabu da mijin, ta zo ta yi idda, ta yi istibra'i, daga baya ya halatta ka aure ta. Duk malamin da ya baka fatawa cewa wai ba aure tsakanin ku har abada, ba gaskiya ya faɗa maka ba, kuskure ya faɗa maka. Kuskure ya faɗa maka. Sai dai na fi tsammanin ba wani malami ne ya faɗa masa haka ba, amma akwai abin da yake faruwa da dama, 'yan mata sukan shiga cikin tarkon samari. Saurayi ya zo yana son ke nuna ƙaunar ki matuƙa, ke kuma ki zautu da shi, amma sai ya nuna sharaɗin ya ci gaba da neman auren ki ko ya turo wakilansa shine in kin yarda da shi yayi fasikanci da ki. To wannan makami ne da samari suke amfani da shi. Sai ta ga cewa idan ta ƙi to za ta rasa miji. To idan kuma ta yadda ta saba Allah, ƙarshe sai shaidan ya bata shawaran ki saba Allah, daga baya kiyaye istighfari. Sai ta saba. Shi kuma daga lokacin da ta yadda da shi, to sai ya ɗauka to dama ashe yar iska ce. To babu shi babu ita, duk yadda zai yi miki wayo ya kauce miki, sai ya yi miki wayo ya kauce miki, ba zai da ya aure ki ba. Da yawa daga cikin samari da haka suke lalata yan mata, sai ya kasance gaba ɗaya sun yi destroying ɗin future ɗinki. Ke baki tsaya kin kare kanki ba, sannan shi da kika yarda da shi kuma yanzu ya ƙyale ki.
Saboda da wuya mutum ya yi fasikanci da ya mace a titi sannan daga baya ya ga kimarta ko mutuncinta, kuma da wuya ya amince da ita, zai ɗauka kuma duk inda ta fita unguwa wajen wani saurayin za ta ban da shi. Ke ma kuma ai ba za ki amince da shi ba, za ki ɗauka cewa idan ya je unguwa ya daɗe wurin wata ya tafi, saboda kun saba haka kuke lalata tun kuna tun kafin ku yi aure. Da haka ya kamata a yi hatar. Allah ya tsare mu. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin abin da za mu iya karantawa na tambayoyin yau.